Ashe 'yan iska aka ɗebo domin su kawo hargitsi a zanga-zangar Kano. Ashe dai 'yan iska aka kwaso daga wani guri da ɓata gari da 'yan zaune gari banza. Kuma an ɗebo su ne ba don komai ba sai don su tarwatsa zanga-zangar Kano su kawo hargitsi a ciki.
Mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zangar mu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin.
Tabbas zanga-zangar Kano tana ɗaya daga cikin waɗanda ba a ji daɗinsu ba, domin kuwa an janyo al'umma da dama asara a dukiyoyinsu, an kuma kashe rayuka waɗanda ba a san adadinsu ba. Lamarin da ya sa tun a ranar Alhamis ɗin da aka yi zanga-zangar, gwamnan Kano Abba Gida Gida ya saka dokar ta ɓaci ta hana fita ko nan da can na tsawon awanni 24.
Ko a kashe ni, ko a kashe ni ko na koma gida da rai yadda na fito.
Ba kya jin tsoron?
Ba na jin tsoron komi wallahi, mazan da suke guduwa na ɗauke su mata. Ai kawai a fito a gaba da gaba da su. Najeriya ga sun ya kare dole ne a abin da ba inda za ni.
To a halin yanzu dai tashin-tashinar da aka yi a jihar Kano a dalilin wannan zanga-zanga, an samu wani bawan Allah wanda yana ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar. Ya fito ya fallasa wata babbar magana cewa tabbas waɗannan matasan da suka tada hargitsi a lokacin zanga-zanga a Kano har aka kashe mutane, to wani ne ko kuma wasu suka ɗauko su suka biya su domin su yi musu wannan aikin. Wanda idan muka saurari mutumin za mu ji irin hujjojin da ya kawo akan wannan magana tasa.
Ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7:20, ina kyauta da zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa takardar mu ta koke ga gwamnan jihar Kano.
Kamar yadda kuka ji ya faɗa cewa jami'an tsaro a Kano sun sanar da su cewa akwai wasu ɓata gari da aka ɗauko domin su hargitsa wannan zanga-zanga, su kawo hargitsi da tarnaƙi, su kuma hana ruwa gudu. Don haka ma jami'an suka buƙaci masu zanga-zangar su tsaya a inda suke, ba sai sun je gidan gwamna ba. Duk abin da za su faɗa wa gwamnan a zaɓo wasu daga cikinsu su yi bidiyo a gurin. Daga nan su jami'an sai su ɗauki bidiyon su kai wa gwamnan. Kuma jami'ai sun kawo wannan shawarar ne saboda kar su masu zanga-zangar su je gidan gwamna, sai su ma waɗancan ɓata garin su je gidan gwamnan su haɗe da masu zanga-zangar. Daga nan kuma shi kenan sai al'amari ya lalace.
Daga nan tun da mu ma muna ya kamata mu bincika mu ji, tun da gashi ya ce an tanadi wasu, da ni na tafi na je na bincika. In ka bi Ahmadu Bello a lokacin ƙarfe 7 zuwa da rabi zuwa 8 za ka samu dandazon matasa, wanda ni na ɗauka ma da farko, ganin farko da na musu 'yan zanga-zanga ne. Daga baya na ga wasu abokaina a ciki, mun yi magana da su, suka ce ai taro suka zo na bikin wani mutum da ya samu mukami a gwamnatin tarayya, kuma za su yi taro a gidan sarki na nan gidan Nasarawa na nan kan State Road. To bayan mun kewaya sosai, don taron su a lokacin ya ma fi yawan, kusan ko za ka iya cewa kan kankan yake da na waɗanda suka fito zanga-zanga a wannan lokacin. Bayan mun koma an ci gaba da lakcoci a nan ƙofar Nasarawa, muka ga mun haɗu Da mun kai lokacin da za mu tafi, sai muka tafi a Government House, muka hau ta gada muka tafi peacefully. Abinda zai burge ka, wallahi tallahi ko mai bulala babu a cikinmu. Kaf yadda aka yi kira ga matasa sun karɓa, sun fito cikin limana, babu mai bulala, babu mai sanda, babu mai makami. Kuma kowane group za ka ga akwai leadership. Ana tafe muna zikiri, muna tasbihi, muna wa Annabi salati, muna neman taimakon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lafiya kalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba hararar wani. Haka muka je har Government House.
Kamar yadda bawan Allah ya faɗa, a ranar da aka yi wannan zanga-zanga, wato ranar Alhamis 1 ga watan August, an samu wasu mutane sun yi taro a Kano. Taron kuma an yi shi ne domin taya wani ɗan siyasa murna na samun mukami a gwamnatin Tinubu. Daga nan kuma masu taron za su ɗunguma su je gidan Aminu Ado Bayero, wato gidan Nasarawa kenan, wanda yake akan titin State Road kusa da gidan gwamna. Inda yake cewa gagarumin taron da mutanen suka yi, idan ma bai fi na masu zanga-zangar ba, to za su yi ɗaya. To lokacin da masu zanga-zangar suka zo wucewa ta ƙofar gidan Aminu Ado Bayero, wato gidan Nasarawa, a daidai lokacin kuma ana tsaka da gabatar da gagarumin taron wanda mutanen suka shigo suke yi a ranar.
Ibn zo sanda muka zo daidai gidan sarki na Nasarawa, lokacin sun yi yunkurin tare mu, amma da yake muna da yawa sosai kuma mu ba ta su muke ba, muka wuce kai tsaye gidan gwamnati inda za mu kai ƙorafinmu. To bayan mun isa gidan gwamnati, mun controlling mutane cewa su zazzauna, mutane sun gamsu sun zauna, sai waɗannan waɗanda aka yi haya aka jibge su a Ahmadu Bello tun da safe, kuma wasunsu suke a nan gidan sarki na Nasarawa, sai suka taso suka fara cire makamai, suna jefan 'yan sanda, suna jifan mu kanmu masu zanga-zanga. Daga nan dole jami'an tsaro su ɗau mataki na kare kai. A nan ne suka dinga harba barkonan tsohuwa, suna ƙoƙarin tarwatsa waɗanda suke tada wannan fitina. Daga nan kuma sai suka ɓalle wasu daga cikinsu, ko kuma da wasu ma ɓata garin ɓarayi suka shigo suka fara fasa shagunan mutane, suka fasa nan communication, suka dinga ɗiban kayan mutane suna ƙona taya. Mun yi iya ƙoƙarinmu na hana wasu daga cikinsu, amma saboda suna ɗauke da makamai haka muka haƙura. Abin da nake so in ce, waɗannan mutanen mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zanganmu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin.
Abin da ya ɗaure wa mutane kai a wannan magana ita ce, tuntuna an sanar an faɗa cewa za a yi wannan zanga-zanga a ranar 1 ga watan August. Don haka batun zanga-zanga a ranar 1 ga watan August ba sabon abu ba ne domin kowa ya sani. Don haka to ta yaya aka ba wani dama ya gabatar da taro a Kano a wannan rana? In dai har ana son zaman lafiya, me yasa za a ba wani dama ya taro a wannan rana? Abin da mutane ke faɗa shine cewa ai ya kamata wannan taro a yi shi kafin zanga-zangar ko kuma bayan an yi zanga-zangar, amma ba a ranar zanga-zanga ba.
Amma abin da zai bani mamaki ko yake bani mamaki shine ya za a yi a ce hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba wa wani mutum dama ya gudanar da taro a yau bayan notice na wajen wata guda da aka sanar da ƙasa gaba ɗaya cewar yau matasa za su fito don su nuna ƙyama da kuma turjiya da Allah wadai da tsari na ƙuncin rayuwa da gwamnati ta jefa al'umma a ciki. Waya aka yi jami'an tsaro suka ba wannan mutumin damar ya tara wannan mutanen ya yi wannan taron kuma a yau? Me yasa ba jiya ba? Me yasa ba za a ce haƙuri sai mun gama ba?
To yanzu dai wannan magana ta koma sa'insa ko kuma hayaniya tsakanin su Abba Gida Gida da su Ganduje.
Wato tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC a Kano, inda shi ma Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan Kano yake zargin cewa tabbas waɗanda suka kawo hargitsi a lokacin zanga-zangar ɗauko su aka yi daga wani guri. Sai dai jam'iyyar APC ta su Abdullahi Umar Ganduje ta mayar da Abban zazzafan martani, inda suka ce masa duk hargitsin da ya faru a Kano shine sila kuma shine ya janyo, ba wani ba. A halin yanzu dai gwamnatin Kano ta sha alwashin yin bincike mai zurfi akan wannan al'amari, ta kuma lashe takobin cewa in dai har aka gano mai laifin wanda ya ɗauki nauyin matasan da suka kawo hargitsi a Kano, to sai ya girba abin da ya shuka, sai an masa hukunci daidai da abin da ya aikata, ba sani ba sabo.
Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wato waɗannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin matasan da muka kama yau, wanda da safe zuwa rana an kama matasa 157, wanda yanzu haka ana ci gaba da kamowa gida-gida. Haka zalika kuma waɗannan da kuka gani an kama su ne a police station ɗinmu guda ɗaya da ke jihar Kano ta nan Bompai.